الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah. Muna da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah ya shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kome da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna firdaus a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatu mu da gabata muna Suratul Baqara, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 103. A yau muna 25 ga watan 10, 2024 ko, wanda ya daidai da 22 ga watan Rabi'u Thani 1446, zama na 14 na 13 a wannan sura. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 104. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
A karatunmu da ya gabata mu yi magana akan abin da shafi sihiri da nau'ukansa da kuma yadda waɗansu 'yan adam kawa kansu illa su yi tunanin su ƙulla ma wani sihiri don su rusa rayuwa ta yi ko don su cuta masa, wanda yake akwai hanyoyin da aka bi shi ma na walwala sihiri in an yi. Akwai na gargajiya wanda shi ma shirkan ne, akwai kuma na musulunci. Akwai, alhamdulillahi, malamai da ƙoƙari da yawa waɗanda suka yi rubuce-rubuce da littattafai akan wannan, kuma akwai wanda suka ɗauka maka su tsayuwa ga irin wannan harka ta walwala sihiri. Allah ya taimake mu baki ɗaya. To kuma ana iya walwala sihiri ya sake dawowa. To wannan shi kuma akwai kasawa tamu da muke yi da yawa a wajen ibadunmu da kula da tsare haƙoƙin Allah da nisanta haramun da ayyukan banza da muka faɗawa da kuma azkar waɗanda annabi an ya bayar. Tun shekaran jiya da muka tashi karatu, wani ɗan uwa ya tunar da mu da cewa da Allah ɗan faɗakar da mutane azkar ɗin da ake yi wayanda ke zamo tahsinat, kariya ga shaiɗan na mutum ko na aljani, duk sharrin da aka turo ma da izinin Allah ba zai samun ka ba. To waɗannan azkar ma'arufai ne, Kuma za ka ga wasu masallatai ma akwai malaman da suka rubuta waɗannan abubuwa ɗin, ana laƙawa kamar matsayin kalanda haka don ka tuna ka yi. Amma dai shagala don wani damuwa tana masallaci, ana sallah masalla kamar an ce ana zagin inna yanzu na hita bai iya roƙon komi. Wannan ba ƙaramar kasawa na ba. Daga cikin wannan tahsina ta kaɗan daga ciki da yake ba lokacin wannan aiki na ba, amma dai sai da faɗakarwa ƙari kuma mutum ya ƙara faɗa waɗannan malamai da littattafai da suka yi bayani akan wannan abu ya ƙara. Amma dai na farko, asuba tana daga cikin wuraren da ake neman kariya daga shaiɗan. An so lokacin da ka yi asuba, kamin ka juya daga inda kake, kana liman ko kana mamu, kamin ka juya kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu huwa yumitu huwa ala kulli shay'in qadir, daga 10 zuwa haɗari. In dai har ba ka yi da yawa, to ka tsaya dai a samu kayi 10 ɗin ko abin da yake. To sannan ka juya ka gyara zamanka in ka da buƙatar gyara zama. Duk mutumin da ya hakan ga, annabi ya ce za a turo mala'iku su kare shi daga shaiɗan, bayan ladar da ake basa da kuma yahe masa, kuma da cewa kamar ya ‘yantar da ‘ya'yan annabi Ismaila guda 10. Kaga ba ƙaramin alheri ba ne. To bayan wannan ka istighfari, ka yi wannan, to sai ka biyo daga ciki akwai ayatul kursi wanda kowa ya santa, ba sai mun tsaya kawo da lallabi da bayanan malamai. Akwai ayatul kursi da amanar rasulu, sannan kuma da fat abin nan mai sunanta, qul huwallahu ahad da rabbil falaq bi rabbin nasi, su uku uku tare da basmala. Ko wace kai basmala, sannan ka karanta har su uku ko wace. Sana a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa sau bakwai. Bismillahi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim, shi ma sau bakwai. Wannan a taƙaice a lokacin da ka ƙara magariba. Bayan azuhur ana buƙatar ayatul kursi guda, amana rasulu ɗaya, qul huwallahu ahad, birabbil falaq, birabbin nas ko da basmala su guda guda. Haka bayan kowace sallah, yayin da ka je magariba su ma ana san irin yadda ka san kayi ga asuba, to haka za ka sake mimita su bayan kayi asuba. Sai dai ita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu huwa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wadda kamin ka juya to ita za ka yanta na ita ko ga la'asar, sa'an nan aka yanta ita ma sau 10 a karanci zuwa ko 100 kamin ka juya daga zamanka. To bayan wannan in ka ce kwanciya, azkar ɗin kwanciya suna da yawa. Za ka iske wani ya share minti 10 shina yi kamin ya kwanta, amma wani shi dai Allah kai musa lahiya. To a taƙaice waɗanga abubuwan da muka karanta na asuba za ka karanta su, amma ka ƙara da Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun da waɗancan abin da muka karanta. Sannan kuma ga ita kwanciya za ka tara hannunka ne, iskan bakinka yana bugun tahin hannunka, kai qul huwallahu ahad bi rabbil falaq bi rabbin nasi tare da basmala koci, sannan ka toha ma hannunka, ka shafa ma dukkan jikinka bakin inda hannunka ka kai har sau uku, sannan ka ci gaba sauran kamar da muka ambata can ga asuba. Sannan ana buƙatar yawaita la haula wala quwwata illa billah, shi ma yana daga cikin abin da ka kore jin daga jikin mutum da yawan karatun Qur'ani kansa, kamar da na ambata da santa wuraren da a haramun. Wannan dai bisa ga takaitawa ne. Akwai addu'o'i da littattafai da aka yi ƙanana, ya kamata mutum ya bar kasala. Azkar ɗin na bayan sallah riba uku gare su. Na farko dai ga tsare jikinka daga shaiɗan na mutum da na aljani. Na biyu ga lada a wajen Allah, in ka yi su kuma Allah baka lada. Na uku ga karkarar zunubai. To don Allah mai hasara, ka dibi yadda ɗan adam ka tsayawa ya ba da hirar banza da yi share awa biyu bai damu ba, amma wai masallaci bai minti 15, minti 5 ma wani sallah ma in yi san liman na minti 10 to bai zuwa nan. Ya san da aka zuwa minti 2 3 an ƙare. Allah ta'ala ya sa mu gane.
To wannan dai a taƙaice, amma ƙari mutum ya ƙoƙari ya samu azkar da littattafan da aka yi na waɗannan azkar na safe da na yamma da na kwanciya. An rubuta littattafai ƙanana waɗanda in ma ba ka iya karanta su kai tsaye, ka samu ne koya ma ba abin kunya na ba. Buta ma Allah ba da kunya. Allah ta'ala ya sa mu gane. A karatun mu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah yake faɗakar da muwa game da Yahudawa, babban manufar su rusa wannan da'awa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kowace irin wasila da kafa suka samu. Don haka maƙiyi bai raina illa, duk inda ya gane ka da ɗan tangarɗa sai ya haɗe, ai ga ka can kai kaza. To haka Yahudawa suka zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban Annabi. Malla ce wa kana al-yahudu yahrifuna al-ma'ani al-kalam min al-mu'minin. Yahudawa suna canza ma'anonin magana daga masu imani. In suka ce mai imani ya faɗi magana, sai sun san yadda yake nuhi, amma sai su yi mata mummunan fassara su ce haka aka nuhi. Dan mi? Liyastahzi'un bihim, don su yi musu izgili da wannan maganganu su bata masa rai. Kama kanu yahrifuna al-kalama, kamar suka canza magana, liyadallu sufa'im, don su batar da wawayensu, jahilansu. Sai su canza ma'anar littafansu su fassara su ga son rai, kamar yadda har yau ana samun Yahudawan wannan al'umma suna fassara Ƙur'ani da ayoyin hadisan manzon Allah da ra'ayi ba da fassara magabata ba, don biyan buƙatar su da cewa wai wani ilimi ya gare su na sanin kashfu. Wannan ba gaskiya ba ne. Baban kashfin da annabi ya ɓoye wanda ana addini, duk abin da annabi ɓoye ba ya ɓoye bai faɗi ba addini ba ne. Allah ta'ala ya sa mu gane. Nabaha Allahul mu'minin, sai Allah ya faɗakar da masu imani ala zalika, akan wannan sharri na Yahudawa, wa nahahum anhu, kuma ya hane su ga aiki da abin da Yahudawa ke nuhi. Wa umiru bima huwa alwadihu dalalati wa la yaqbalu tadlis. Sai aka umarci masu imani su yi amfani da kalmomin da adda bayyana ana gane ma'anarsu, ba su ɗauka wani rikitarwa da sa shubha ga zukatan wasu. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la taqulu lin nabiyyi ra'ina, kar ku sake ce ma annabi kuna magana da shi ra'ina, saurara mana. Amran min ra'anati, ita wannan kalma an ɗauta daga ra'ana. Wa kana yaquluhu, suna faɗin zalika wannan magana, idza alqa ilaihim shay'an min al-ilm, idan annabi ya kaɗa musu wani abu na ilimi, ya ƙulu sai su ce ra'ina ya rasulullah, annabi ka zo mana a hankali don mu kiyaye. Raqibna wanzurna, ka kiyaye muna, ka ɗan tsaurara muna, ka dakace mu. Wa ta'annibina, ka yi mana karatu a hankali, hatta nafhamu kalamuka wa nahfizahu, har yanzu mun fahimci magana ka ko mun kiyaye ta mun haddace. Wahiya bil lugatil yahudi, amma ita wannan kalma ta ra'ina a yaren Yahudawa sabbin zagina su ko minan ra'unati, da kalma ta ga an ɗauta ga ra'una. Fassaru bi zalika, don haka suka fassara wannan kalma da yadda suka so. Sun san ba haka Larabawa ke nuhi ba, amma suka fassara ta da mummunan manufa. Don haka wa khadabu bi nabiyya, suka ɗora magana da ita ga manzon Allah don su zagai. Wani hal mu'minuna an hasi, an ka hana masu imani kada sake irin wannan magana. Wa qulu badala ha, ku faɗi bayan madadin waccan magana da za ku ce wa ra'ina, to ku faɗi ku ce unzurna, inzur ilaina, saurara mana, ihmin ka jinkita mana hankali, hatta na hafaza mu kiyaye. Wasma'u, ya ku musulmi, ku saurari ma tu'maruna bihi, abin da aka baku umarni da shi, ya sama alqabuli, saurare na karɓa. Walil kafirina azabun alim, kafirai masu wannan irgidi ga manzon Allah da da'awarsa, Allah ce a gaya muku ku masu imani ka sha daɗin ku, ba wai sun sha a banza ba ne, suna da azaba mai daɗi, mu'limin minan huwa nar, ita ce wuta. Wannan yana ƙara nuna mana ashe dukkan magana ko da kana nufin alheri gare ta, kada ka ce kai babu ruwanka da manufarka ko ɓata ta kai, a'a, ka kiyaye magana matuƙa tana ɗaukar harshen damo ta ba da ma'ana biyu, da mummuna da mara munanna. To iya amfani da wadda ba ta da harshen damo, don shi maƙiyi abin da ya kaso ya ɓata alherinka. Kuma idan annabi yana kauce ma sharrin maƙiya don ya ci nasara ta ci ta cika, tare da Allah ya tabbata ma annabi Allah zai ba shi nasara, to babu wanda manufarsa bai iya kauce ma sharrin maƙiyi don ya ga Guri ne da fata ta cika cikin sauƙi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce:
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya masu imani game da maƙiyansu kafirai na Yahudawa da Nasara, ba su ɗaya ba da babu shirkai, dukkan kafirin duniya babban manufa ta bai san nasara gare ku, bai san alheri gare ku, bai san ya ga wannan addini yana tsayuwa a kansa. Da haka shissa sharri yawa, musulunci yawa, da addinin gaba kayan Allah ba ne da yanzu an ƙare da shiya. Yahudawa dare da rana ba su da abin hari in ba addinin musulunci ba. Nasara dare da rana da gwamnatocinsu ba su da abin hari in ba wannan addini ba, addinin musulunci. Kahirai a cikin ma a cikinmu an buɗe wasu ana amfani da su don rusa wannan addini, amma Allah na kare abinsa yadda Allah ya kare abin ne jiya, Allah ya kare abu ne a yau. Allah ce ma ya wadda ladina kafaru min ahlil kitab, waɗannan kahirai na ahlil kitabi ba su da so, ba su buƙata, walal mushrikina, balle dai mushrikai, min al arab, mushrikan larabawa, adafan ala ahli kitab, an adafin mushrikai na ga waɗancan ahli kitabi. Wa min lil bayan, ita ko wannan min ba minta ta tab'iliya ba, ta bayani na su ne waɗannan ahli kitabi din ba su niyya an yi nazala alaikum min khairin, a saukan musu wahayi daga Allah. Bakin cikin su, damuwarsu, dan mi annabi ka cewa Allah ya aiko shi, a bar su addinin gasa kacaccala shi da su samu su kwashi mutane ta lallaɓiya, su aza mutane bisa ga abin da suke so, in an ta lahira duk ai tare a wuta. Sai ga haske na alkhairi daga manzon Allah ya sauka, annabi na gaya mutane saƙon Allah. Wannan manufarsu bata cika ba. Da haka ahlul kitabi da mushrikai ba su buƙatar saukar muku wahayi daga Allah min rabbiku, daga ubangijin ku, hasadan lakum, dan su ne muku hasada ga alkhairin da kuka samu. Allah yake gaya musu ya ce wallahu yahtasu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓance annabta ta ga wanda ya so, ba ku Yahudawa wanda kuke so ba. Zaɓin ka ba ya sa Allah ya ce to shi tun da wani bai son wani, an canza annabta an ba wani. Allah ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzanci, kuma ya yi shugaban halitta, shugabannin manzannin Allah, jagoran annabawan Allah, cikon annabawan Allah, da ka da kaso ba ya tasowa. Ba abin nan ba baiwa ta annabta ba ta ita ce baiwa mafi girma, ba kuma irin kujerar manzon Allah ba ta ƙarshe ko cikin annabta. Ko duniya Allah ya ce zai ba wani abu, kace bakin ciki za kai da bashi, ka da kanka. Babu dan wahala kamar dan hasada. Dai ina malamai suka ce duk duniya babu ciwon da ya fi kowane wahala kamar ciwon hasada, dan bai warkuwa. Galibi ciwon hasada sai an ta lahira, kalilan naka warkuwa. Ko an ka jarraba da hasada ba ne ya ci shi, bai kwana da natsuwa, bai tashi da natsuwa, bai kullum mai cikin natsuwa da yini da kwana ne da rayuwa ta cikin mashin hankali yake. In gawaye kana tauna, ka san dai ba daɗi, to wallahi shi ɗaukai ka daɗi na ka ce da iska miyan ka ce wai ya ta motsa. Wallahi riga da ya ga an baka, ko wani ya baka riga ya ga alamar dai tana dan alamar ya ce wai dan iskan gawa na gana dan shanin kwanukan gawa. Shi ba in ba ganin ka yi kwabari ba, ko ganin gawa ka yi, ko ganin ka yi goro ko abin sa yayi, to shi da ne bai da daɗi. Kaga wanga ko da wa ka faɗa da Allah, dan Allah shi ka raba baiwa tai ga bayansa. Kai kace kana faɗa da mai raba baiwa, ashe ba da bawan haka faɗa ba, da wa haka faɗa? Da Allah. Shi da suka ce duk ciwo uku na duniya su aka fara cuta da suwa, kuma da suna shi ɗan ya kafirta, da suna duk wani kahirin da ya kafirta a duniya har zuwa a yau da su ya kafirta. Ciwo na farko girman kai, da shi na shi ɗan ya halaka. Da aka ce shi su ga annabi Adamu, aba wasu takabara, kaga girman ka ya shiga. Sai hasara ta biyu, wa ana khairun minhu, kaji cin bala'i ya shigo, ga hasada ga girman kai.
Ciwo na uku mai halaka ɗan adam, kuma dukkan maganin sai lahira, da waya a sa maganin shi duniya, ciye son rai. Idan mutum na cikin mai biyar son rai, ka bar shi. Ko malami na an kace son rai gare, wallahi sai ya salama ka ya san aya, ka taho mai yanzu ya koya ma aya ga kajiya ga yanda aka hukuncin kaza, sai ka taho da hada da kai da masoyi ne da makiyi ne, billahi lazi kana gano ga wanda ya kaso. Sai to eh to kai ko baka don me ba kaza ba nan zai ja ba, yanzu ra'ayi ne zai hudi. Kaga mali ya zan bala'i. Allah ka shirya da mu. To Yahudawa sun tara dukkan waga cuta, ga hasada, ga girman kai, ga ci son rai. Allah ya ce Allah yana keɓe baiwa ta annabta ga wanda ya so, ba wanda ku Yahudawa kuka so ba. Wallahu zu fadl azim, Allah ma'abuci falala na mai girma. Ya'ani anna kullu khairin yanaluhu al-ibadahu, duk abin da alkhairin da bayu ke samu fi dinihim na addinin suna wa duniyahum da duniyar su, fa innahu minhu, daga Allah ya zan fadalan falala daga Allah, ba dan ƙoƙarin bayu ba, falala ce alaihim akan bayu, min gairi istihqaqi minhum zalika, ba dan cancantar wannan abin ba, haka Allah ya soka da alkhairin ya azaka kai ne. Ballahu fadalu wal minna ala khalqihi, baiwa da falala tana ga Allah ga akan wajen halittarsa. Wa min sha'anil adu, shina daga cikin lamarin maƙiyi, an yi udana ala aduwahu, ya soki maƙiyansa, bi kulli ma yarahu wasilatu ila tanqisihi, ga duk abin da ya ganin tsani na zuwa ga naƙasa maƙiyan shi. Yaya za a yi faɗi kalmar da ya ka gani ya rage maƙiyi ne ƙarhi? Yaya zai faɗin kalmomi ko a faɗi abi ko ƙaƙarowa za shi yadda za a iya ɓata wa mutane wani jama'a nai, wasaddun nasu anhu, ya kange ko mutane su bar zuwa inda sauraron maƙiyan shi. Wala ya futul kuffar yahudu, kafiran Yahudawa ba su gusa ba an yaɗa nufi naskin game da suka ga shahi alƙibla da an kai. Wa yaqulu, suna cewa anna Muhammadan ya amuru ashabahu yawma, annabi Muhammad yana umurtar sahabbansa yau bi amrin, da wani al'amari, wa yanhahu anhu gadan, kuma ya ce an canza an dawo. Kaga suna son mai da wai abin wargi yara ne. Wala yabaluna, mallace ba su kula bi hikimatin abin da a hikima fi zalika ga wannan, me ya kawo hikima canzawa? Wala fahimu, ko da kuma sun fahimce ta, tanfizan ligardihim, ba su faɗin manuwar ko sun gane don cika gurin su ya cika, su dai ga sun wace mu annabi Muhammad jama'a. Wannan ba Allahul mu'minin, sai Allah yake faɗakar da masu imani ala zalika akan wannan, kai la ya ga tarru, don kan masu imani su rudu daga abin da Yahudawa ke faɗa maƙiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba a karɓar magana ga hannun maƙiyi. Faƙala, sai Allah ya ce:
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya masu imani da duk wani wanda ya yarda wannan Qur'ani saƙon Allah ne, ya aje maganar suka ta maƙiya Yahudawa. Dukkan abin da Allah yake yi a cikin wannan littafi akwai hikima zahira wa baɗina, wanda ka gane ko ba gane ba, amma dai akwai hikima. Allah ce ma nan sakha min ayatin, ba mu taɓa shahe wata aya ba, nazzala hukumuha imma ma a lafziha, mu shahe hukumcin ta kota da lafazin awwalan gaba ɗai, a ɗauke ayar ba a karatunta, babu hukuncinta ya ɗauku. Wa fi qira'atin bidami nun nusikha min nasakha, ai na amuru au Jibrilu, mu umurce ka ko mu umarci Jibrilu bi nusikhiha, da shahe wannan aya, aw nusiha, ko mu mantar da kai ita, bila hamzatin min nisyan, mu manta ka, ainan sakaha, mu ɗauke ma ita ga zuciyarka, namhuha min qalbika, mu shahe ta ga zuciyarka. Wa qira'a bil hamza, an karanta da hamza, ai nu'akhiruha, mun jinkirinta, fala nanzula hukuma abin hukuma, ba mu saukar da hukuncinta, wa narfa'a tilawataha, amma mu ɗauke tilawata. Ga hukunci na nan amma ayar an ɗauke ta.
Aw nu'akhiruha, ko mu yi jinkirin saukar da ita, fil lawhi, a cikin lawhil mahfuz. Wa jawabu shar, abin da an shawabin wannan sharadi na ma, to me yasa ake ɗaukewa? Allah ce na'ati bi khairin minha, duk ayar da mun ka ɗauke sai mun kawo ta ita zama alheri. Anfa'u lil ibadi, mafi amfani ga bayu, fi sahulati, ga sauƙin aiki, kuma wa aktharul ajra, ga yawan lada. To menene suka ga inda an ɗauke ma abu an kawo ma wanda ya shi alkhairi da lada? In ga rabo ga mara maki, ai ganin ka kai ma ka samu alheri, amma ba alherin da kuka samu ba, su da awa suka son a wace a batta. Aw misliha, ko mun zo da wata, to muna zuwa da lada irin wacce ta gabata, fi takalifi wa thawab, a wajen nauyin shari'a da ba da lada. Kanasil wujubi istiqbal al-bait al-muqaddas, kamar wajibcin da mun ka shahe ana dibi baitul muqaddas an ka ci a dawo Kaaba, bi wujubi istiqbal al-Kaaba, ga wajen dibin Kaaba, fa huma mutasawwiyan fil ajr, da dibin Kaaba da dibin baitul muqaddas duk guda ne ga lada, illa dai a hikima anna Allah ya jarabi bayu don a gano wakewa Allah da'a da gaske da mara da'a da gaske. Aka ta yi baitul muqaddas, balaraban da yakan ci Kaaba don ta dace da gidansu a rabu da shiya. Da aka komo baitul muqaddas, an ka sake dawowa Kaaba, wanda ka ganin cewa baitul muqaddas ba Yahuda ya shigo don ta dace da gidansu, an dawo Kaaba. Wanda ba gaskiya ya zo da shi ba a rabu da shiya. Allah ya ce to muna wannan ne da hakan ga mushahi ko mu zo da wata, sai mun zo da mafi alkhairi ko irinta. Alam ya ta'alam, ashe ba ku sani ba ku Yahudawa, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah na da ikon komai, ya shayar komai na Qur'ani, ya zo da komai ya ga dama, sama aikin sa ne. Shin menene abin suka akan wannan? Wa minhu nasu, a wajen Allah an ka ce an shahi wata bili da canzawa, kuma Allah na yi musanya. Menene abin suka kai ne? Babu. Amma saboda maki bai raina kiyayya, kuma bai raina kafar da zai ambanta ka. Wal samu na taqariri, tambaya ta tabbatarwa, ai ko mun shahe ko mun tabbatar, ba wani abin da a aibi cikin sa. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce:
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗakarwa ga dukkan Yahudawa da duk wanda bai rabo da wanda ma ba Yahudan ba, mai rabo musulmi, ya san ƙarfin ikon Allah da aikin Allah. Don haka hibar jayayya idan Allah ya satar da umarninsa da aikinsa. Yin haka shi ke tabbata ma ribantuwa duniya da lahira ga umarnin Allah. Allah ce: alam ta alam, e Yahudawa, kun ba ku sani ba ne, annallaha lahu mulku samawati wal ard, Allah ɗai adda mulkin samai da ƙasai. Sai ya zo da shi hasari, ya ce lahu mulku samawati wal ard, mallakar samai da ƙasai na Allah ɗai ne. Bai zo da shi ba insha'i kamar ba da labari, lahu mulku ma fi sama abin annallaha mulku samawati, Allah mai mallakar samai da ƙasai na, babu hasari. Amma sai aka sa lahu don yayi hasari, shi ɗaya ne adda, kuma babu samai da ƙasai sai nashi. Duk wata rigima da za kana cikin ikonsa, ya fa'alu fihi ma ya sha, a cikin samai ɗin nan da ƙasai da annan Allah yana aikata abin da ya ga dama, babu ga jayayya, babu itiradi. Kuma Allah ya ambaci sammai da ƙasai nashi na babu kargawa a cikin Qur'ani da yawa. An rasa duniya wani mai kankace din da ya ce a Allah tsaya da iyakar naka nan kan nauna. Duniya ta yarda duka gaba ɗaya na Allah ne, da mai imani da mara imani, ba wanda ka kankace din cewa ga inda an namu, ba wata gwamnati, ba wani mutum wanda yi su. Wa ma lakum fin dunillahi, ku sani dukkan mara imani bai da wani Allah min waliyin, wani mai taimako. Ita wannan min za'idata, ai ba ku da wani Allah, wani waliyi hafizukun da zai tsare ku ga azaba Allah, wala nasirin, ko wani mai taimako, yamna'u azabahu ankum, wanda zai iya kare azaba Allah gare ku, in atakum, in ta zo muku. Wal farqu bainal wali wan nasir, mallan ya ce bambanci tsakanin waliyi da nasir, annal waliya, cewa waliyi kada ya da'ifu min nasarat, in ka riƙe wali yana iya kasawa wani bai ga taimaka maka, amma wa nasirin, shi mai taimako, fa yakunu ajnabiyan, Min al-mansur, yana zama ma bai ko tare da wanda yake taimakon ba, ko da fahimta su ɗaya ba ko ni ba, amma ya taimakai. Fa bainahuma ne, amma kuma akwai takhassusin magana da kowane ya keɓanta an wajen tashi fuska daban. Wa min sha'anil adu, hayyin mallan yace daga cikin lamarin maki, an yas'ala adu wa su'ala ta'annut, yayi tambaya ga maƙiyansa tambaya ta ƙurewa, ta yaya zai dacewa ne sai an gano ba gaskiya gare ba, bai kallon alkhairi. Kamar yadda kullum ana samun irin wannan, ko karatu aka ga zai kwalkwale wai zai tambayar sai an gano mallam ba jahili ba, an gano mallam jahili. To me walaka ko tambaya aka yi ka gano matan rikici sai ka ce ban gane ba, kunya ne? Ai cewa ma sai ka gane komai shi a kunya don haka ta haka. Amma dai menene manufa? Aisha abinda aka faɗa alkhairi ne ko menene? To in alkhairi na shi an manufa, abinda duk rikici ba shi a manufa ba. Allah ya sa mu gane. Mubashiran yana iya wannan tambaya ga maƙiyarsa huska da huska, aw ya dusu zalika fil mu'minin, ko shi bai iya towa shi wannan tambaya gaban shi da manzon Allah huska da ido, amma sai tusa wannan ra'ayi ga masu imani, in kattai inda manzon Allah ce mai kaza, don wai a son yake sai an dace dai a gane manzon Allah ga naƙasi ne. Kai da afal imanuhum, suna haka ne don a raunanar da imanin masu imani, aw yaradduhum anhu an istida'a, ko su mai da su daga hannun manzon Allah su bar biya ta su samu iko. Faraddallahu makayidihim, sai Allah ya watsi da makircin su fi zalika daga wannan. Faqala, Allah ya ce:
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah tabaraka wa ta'ala yake raddi ga masu irin waɗannan tunanai na sai sun yi tambaya ta annuti ga manzon Allah ta dacewa da ƙurewa. Allah ce waɗannan mutane suna sassawa irin tambayar suka wa annabi Musa na cin huska da rashin imani. Annabi Musa ya tsamar da su daga hannun Fir'auna, ya yi ta wahala da su, tara-tara da su, suka samu ni'ima, suka samu ƙarfi, suka saba ma Allah, ya tai da su inda Allah don a riƙa fara, suka ce ma Allah ba su ko imani sai sun ga Allah. To waɗanga mutane wa iya da suwa? Ai duk abin da Allah ka wa ɗan adam yawa bani Isra'ila, amma taɓewa da rashin raboci su Allah ya ƙara taɓar da suwa. Am turiduna, e ko kuna son ne an tas'alu rasulakum su'ala ta'annut, kuwa wannan manzon naku tambaya ta cin huska, da an yi wasu a Makkata matsalan, kun ce to kai annabi, in annabi kake, yanzu garin Makka tana cikin kunci, ko ina kewaye dukiya kewaye ta, ka roƙi Allah dutsen nan su wace, sai hili ya samu, a samu gonaki, a samu daji, a samu ta gari. Shi Allah da ka san Makka haka, shi ya aje Makka hakan, kuma shi ɗauko garin Makka ya aje nan. Ran da duk Allah ka san a alawanta ta, Allah zai kawo lokaci. Allah ya kawo lokaci ko bai kawo ba? Na duwatsun suke yanzu an mai su daji, gidaje kai. Allah ya sa mu gane. Aw yaj'ala safan zahaban, kai ga kana kira ga addini, ka ce a zo abu Allah, duniya gaba ta sai da kuɗi, ga ka talaka baka da komai, ka roƙi Allah dutsen Safa ya koma zinari. Don haka kuɗi dai da a kashewa. Allah in ya ga dama zai kashe kuɗin da kansa a yi awa addini Allah aiki, amma hikima ta Allah sai ce ku bayi ku zo ku yi hidima da duke ku don ba ku aljanna. Don haka ba kuɗi aka buƙata ba sai an yi hakan ga. Sai Allah ya ce masu kuna son ku irin wannan tambaya na kama su ila Musa min qabl, irin tambayoyin kawa annabi Musa gabanin yanzu, min qawlihim arina Allah jaharatan, ta irin magana kuka ce ma annabi Musa ka gwada mana Allah ga hili. Wa man yatabaddala al-kufra, duk wanda ya musanya kafirci bil imani, ya bar imani ya ɗau kafirci, ya khusuhu ya ɗau kafirci badalahu musanyar imani, bi tarkin nazari fil ayatin, ya bar kallon ayoyin Allah alwadihatin mubayyinatin bayyananu, wa iqtirahi ghayraha, yana kwamaya ta da abinda abba ita ba na bata, shi ya ja makansa, faqad dalla sawa as-sabil, ya bace ta tsakiyar hanya, a hada dariqil haq, Ya kauce mu hanyar gaskiya. Wasawa, abinda aka ce ma sawa'ul fil asali, ga asalin magana alwasu tsakiya, min idafati sifati ila al-mawsufin, aka jingina siffa zuwa ga abin siffantawa, ai sabilil mustawi mu'tadil, ya kauce ma hanya madaidaiciya daidaitatta. Allah ka azama aka hanya madaidaiciya, Allah ka shirya da muwa. Fa innal wa idza ya isal adu min makayidil amaliya, yayin da maki ya ɗeba tsammani makirci dai bai ci nasara akan ka, ya buga gabas, ya buga yamma, ya kulla sharri, ya kulla bayane, ya kulla bai ɓoye, Allah bai bashi nasara ba. Kar ka ɗaya wai maki ya huta, a yanzu an gama shi, wallahi ƙarya ta ina wani filan. Kar ka yi tsammanin najahu ya tsira fi ga wannan maka ce ila maqasudi ga manasa, wa innahu yarju ila tamanniyatil kadhiba. Yanzu in bai ci ba, kullun yana ƙoƙarin gurace gurace na barna na ƙarya, ai wallahi an yi kaza, shi waƙa sharri don al'umma su ɗauka su jiya, sai su ce a ashe wurin nan da aka kaza sharri aka kaza. Wantizar dawa'ir alal aduwi, kuma kullun yana na yana dibin yaushe bala'i da zai sauka akan maƙiyansa. Wa isari kalmatul musayyi'a, kuma zai kama tura kalmomi mummuna zuwa ga maƙiyansa. Yaya za a yi ya tura wasu kalmomin da ka ruga sauran jama'a tai? Amara Allahul muslimin, da haka sai Allah ya umarci masu imani musulmi, Allah ya tafitu ilaiha, dukkan abin da maƙiyi ka faɗa na wannan addini ka kuwa ya ku karkace shi. Idza ja'atuhum min aduwwi, in dai wannan suka tana zuwa ga maƙiyi, kar ku damu, bal yantasuru amrahu, ku saurari al'amarin Allah lahum zuwa gare su. Wala ta'jalu, kar ku yi gaggawa qabla alwaqti, gabanin al'amarin ya faru, ku yi gaggawar afkawa, ku bar Allah da aikinsa, Allah zai rusa da awasu da manufarsu. Wallahu a'lam bima yudabbiru lahum alaihim, Allah shi adda sanin irin kulle-kullen da yake shiryawa zuwa gare su. Faqala, don haka sai Allah ya ce:
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala yake gaya ma manufar musulmi, manufar ahlul kitabi zuwa ga musulunci, ya ku musulmi da dukkan wani mai sharri na jiya da na yau ga wanga addini, ina na masiba za ta sauku gare ku, ina na za ya ku tarwatsewa wannan tafiya ta ku ta sunna ta wace. Allah ce wadda kasirin min ahlul kitabi, manufa da yawa tana nan ta ahlul kitabi, law yurdukum, wannan law masdariya ta, da sun mai da ku ba da imanikum kufaran, bayan kun gane kun riƙe addinin Allah ku komo kahirai, hasadan, don ciwon hasada. Wannan kaka ɗauki cewa wai ana magana da kahiran jiya, har a yau muna da wannan. Amma abinda an bambancin mu jiya da yau, gano abu mu gane ba. Mutanenmu a yau kullum suna rusa kansu da kansu. Wani bi mutum na zai ansa makaranta ya fara karanta addini, al'umma su gane sun fara rikon sunna, daga tambaya a kaɗo mai tambayoyin da zai kawo rikici haurin hawa ce. Wai shi yana ganin mazaruntaka ta haikai, kuma kai ba gano makircin mai tambaya ga ya so ko wannan magana don wace al'umma, amma sai ka biya guri ne. Da yawa waɗansu na ƙoƙarin su samu kafa sharri guda, ko ga islamiyya, ko ga wani wuri da aka karatu, ko ga wani alheri, sai su yaɗa wani sharri. Yanzu duk wanda ya saki ɗiya ta je nursing ko jami'a, dan Allah ko shi awali waliyai yana da amincinta, kai da ta taimaka ko Allah ba da sa'a ta dawo lahiya, amma ba zai karɓi suka nan ba. Amma yanzu ko shi ba an ka ce mai ai islamiyyan nan an yi kaza, to ta su talla. Islamiyya nawa ta wace akan kamawar matsalolin zina ko kuma matsalolin irin waɗannan sharrin da ka shiga na gaskiya da na ƙarya. Amma haɗamin jami'a da makaranta da Har institution ta wace akan an san ana zina, saboda can gida ne na shi shaidan. To amma sharrin da muke samu mu kanmu, mu duka mu ahli suna da mu yan dugadugai masu koyon karatu da malaman, sai kaga kullun ba a gano makircin da shaidan ka kulla mana ba, ana ba shi kafa. In ka ji ana rigima 10, ku yi haƙuri zan hashe muku ƙwai sai na haɗi. In ka ji ana magana 10, rigima 10 a masallaci, wallahi na ahlu suna na halin yan ɗariƙar ba su da rigimar, amma ba su yadda su tallace ta. In ka ji raddi 10 a kafafen labarai sunna da sunna, in ahlu sunna ne, amma shehin ɗariƙa da shehin ɗariƙa ko ya kuskure sai su gyara ta bayan hoge, ba ta hili da hili ba, ko ba ka ne ba? In ka ji a hon mambari wai za a raddi akan wani, akwai wani mai gyandama ko mai kwalla zanhara, bai da su, bai da mallamin da zai wa raddi sai mallaman sunna. Allah ka shirya da wannan mallami. Haka suka kullun sahiya wa mu ɗaya na kanmu, mu awutar kanmu, muka cin kanmu da kanmu. In ka ji an ce a cire liman kan mi tuhum mawai aka yi an gaya babban riga, no science, wai ya babban riga don haka a cire liman. Na taɓa zuwa, ba sai na haɗu suna ba, wani ƙauye ina zaune. To suna da yaran da ka zuwa Abuja kasuwanci gabana, sai an ƙara sallah ƙaddar Ubangiji, sai na shigo garin kusan magariba, sai na zo masallaci a yi sallah magariba in wuce inda zanna. Nan sai ɗaya wani mai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, na miƙe na don in nasiha ga ƴan uwa musulmi, watan nasiha ta a cire liman, bai halitta a ce limamin kuna cin bashi. Kai ko masallacin shaitan ana ga magana an ba an da ahli suna ba waccan bashi kuma wallahi ita ce maudu'in. Ya ƙare ɗaya assalamu alaikum, sai ni miƙe da na ce, sai ce salamu alaikum nan uwa, sun ce me sunan ka, sai faɗa min. Ni ce to ni muƙaddama na ce a'udhu billahi bismillah alhamdulillah, dan uwa ya mana nasiha ya ce kuma a cire liman yana cin bashi. Ni na armaki mutanen garin ga an cire liman amma kai an ka ba. A ni malam bazan ce uwa ka ba ka zama ɗaya ka to ka mana rikici. Gaya mana inda ka karanta sharuɗan limanci bashi da ciki, wanda ba littafi karance shi. Annabi ko da ya rasu sulke ne na jingina bashi, shi ko ce a cire da annabta. To wannan kan dan basira abu a rikita masallaci, shi kila wani liman ya fahimci wata sunna ko mustahabbiya ta a kanta ya yi sai dai masallaci tarwace, wai bai barin wannan abin da mutane sun ce bari, wai ya zan barin sunna, kuma wallahi wani bai ko sunna ta shi wata wata rikici. To a kaddara sunna ta da sunnar rabuwar kan al'umma su wace da wannan suna wani ƙarfi, amma ya yi son al'umma su wace. Ka diba ajanu son ta zo farko garin ƙasar ga ta yi zama sai ta bukan ahli sunna, jalas istiraha sai ta bukan ahli sunna, ba wan dangana su ba su ba su wane tunda ba su inta su ko danga su tunda suna inta daga ina ina nasi da ka je ƙaba don ke non ke monke zilize da ka je ƙaba masu aikin haji ka an yi istiraha masa ka biya kuma ga an yi sallah ba kuma ka biya. Amma nan saboda muna da hurriya ta addini, duk abin da ka ga dama da shuha sai ka kwada. Ɗalibi za a karantarwa in ya fara ɗan karatu ya ɗan ga shi ma ya yanzu ya fara kai ya fara iganewa, sai kuma ce da kai ma zai ma raddi jibi ma an ga a kulla shari gare ka shi an gaba. Me yasa wannan irin masifa take? Watan sharri kamar yadda muka karatu mu na shekaran jiya, shi shedan alƙawali ne wallahi sai mun kahirta, in ba mu kahirta ba ko bai bar mu zauna lahiya. To abin da a sharrin da ka damu mu ahlus sunna ba mu gano sharrin shedan a cikin mu ba. Don haka da yawa mu shedan na sa ka aiki sai kana ganin kankan aikin Allah na haka yi, amma wallahi shedan haka aiki. A kaddara liman ya ci kuɗi ko mallami ya ci kuɗi, shin alkhairin da a cikin shi da sharrin da illar da ya kawo wani yawa? In ya ɗin kun ɗaga ba ku da iri ne. To in gyara huska aka yi, ashe a gyara huska ya ce A wace wai hau makaranta mutu, ko kuma wurin wace, ko masallacin wace, ko al'umma su wace. Wannan irin amma ba a kallo sai a ce a mu wallahi sai akwai inda gaskiya amma na fasala aka bi. Kalli annabi ya je aka yi yaƙi, ya ɗibi raƙumi 100 ba wani, wasu 10, wasu 50, wasu waye. Ga mutanen Madina kulli ba su ba. Mutanen suka samu damuwa, fuska ta canza, an samu mu da mu aka hala mu, an samu annabi an ƙyale mu. Da gunagun suka manzon Allah sai tara su, ya ce ya ku mutanen Madina, ashe ban sa ku wata tuba Allah shi da ku da ni, ashe ban iska ku da daban-daban ba Allah haɗa kanku da ni, Allah ashe bai ku za ba. Duk inda ya faɗi su ce mun imani da Allah da manzon sa ya Rasulullahi. A ƙarshe ya ce to ku ko me za ku faɗa gare ni? Suka ce mun imani da Allah da manzon sa. Ya ce a kuna da mun faɗa, ku ce kaza da kaza, an koro garin ku mun ga tarbe ka, ka toba ka da kowa mun ka zan jama'ar ka. Suka ce mu da mun imani da Allah da manzon sa. Ya ce ya mutanen Madina, da a ce duka al'ummar duniya ta zama kowa ta bi ta hanya da rangwanta, wallahi da ba dan a ce hijira na daga suna na mai wanda ya hijira ba, duk inda dan Madina fada zan faɗawa. Ashe ba ku yadda ba mutanen duniya su je da raƙuma su ne musu kuwa da awaki su da musu ne, kuwa ku ta da manzon Allah ba, ku da manzon Allah ku ya gida da manzon Allah da ku ya yi. Ai ga ba za faɗa maka ba. Haka dole a kauce ma wata illa don aibin wata illa da ababa. To wallahi matsalar da muke samu ba mu san makircin shaidan ba da makiya. Wani ɗaya ne koma gehe yana injiniyarin ɗin ko malamai, ko yana injiniyarin ɗin wani shugaban makaranta, ko yana injiniyarin ɗin wani kwamitin yara, ko ana kulla-kulla gehe. Wallahi kuma da sunan gaskiya ta so sharri aka so a kawo, wanda in an ɗaga ko illar da za a yi ba ya mai da irinta. Allah ka shirya da mu, Allah ka sa mu gane. Allah ya ce su abin da hasadan suna wannan na don hasada min inda anfusun daga kawunan su, hamalahum ala anfusihim habitha, ciwon hasada ya ɗauke su akan kawunan su mummuna, min ba'di ma tabayyana lahum haqq, bayan shari'a ta riga ta bayyana fi sha'anin nabi ga al'amarin manzon Allah annabin Allah na fa'afu musulmi game da masu kulla muku tungila ku yahe kau da kai anhum itrakuhum, ku tabbatar su ku yahe ya aradu ku kau da kai, fala tajazuhum, kar ku sakan ka musu abin suka yi muku, kar ku kulla ma kowa sharri mai ma sharri ta Allah shi da shiya, hatta ya ati Allah bi amrihi, ha al'amarin Allah zai zo fi ma akan su min qitalin ya kasu, inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan kumi, Allah ka ba mu ikon ganewa. Allah ya ce
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara ba masu imani maganin maƙiya na mutum da na aljani da na kusa da na nesa. Sanda kana maƙiya na fuskantar ka, Allah ce ka yahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Allah bai ƙara ma bawa da komi ba sai da ihina yahiya sai da kaka. Duk ana yi ma sharri ka ce ka yahi, to Allah na daga ka. Kullum sai maƙiyin ka zan ƙarƙashin ka. Amma matsalar shirin shaidan sai shi ce wala sai na rama. To yanzu sai Allah ya ƙyale ka, ku faɗa da kanku, ko kari ko kari ja wani tunda baka ma Allah ba, amma bar ma Allah kaga aiki daga Allah. To bayan ka yahe ka kau da kai, sai Allah ce kuma ku fuskanci Allah, hukuma ma Allah da ibada. Kar ka zan kuma ana yi ma sharri ka saki Allah, sai abin hima yawa. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah da'imun, ku bashe ta kamar da Allah ya ce da annabi ya koyar. Wa atu zakata, ku ba da zakka dukiyar da Allah ya baku. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar na kan kawo ku na alkhairi, wannan alkhairi ya game kowane irin alkhairi. Da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, da'a ga zumunta, da'a ga ƴan uwa, sada zumunta, alkhairai duka iri ne alkhairi. Sallama ma a cikin ɗan uwanka alkhairi ne, sakin huska alkhairi ne, sashi zuwa ganin marashi lahiya alkhairi ne, taimaka ma mai rauni alkhairi na, taimaka ma gajiyayye alheri na, marayu alheri na, ƴan uwa ƙannan uba da ƙannan uwa mabukata taimaka musu alheri na. To dukkan alheri da kuka bayar tajiduhu, za ku samu sawabu lalata inda Allah, a wajen Allah. Kuma Allah reno yake ba ajiwa ɗaya yake ba. Yana da bambancin da ajiya da ba Allah ajiya.
In ka ba wani ajiya yana nan, nawa ka bani ajiya? Ce miliyan guda. Shekara nawa? Shekara 3. Ga miliyan ɗinka guda ta nan aje. Ya yi laihi? Suna nan aje. To ma yanzu miliyan ta shekara 3 ayan ta dawo ko 300,000 ta wuce ba, tunda kuɗin ku kullum baya ba su kai, kaga an faɗi ma. To amma shi Allah in ka ba naira guda ajiya, renanta ya kai tana ƙaruwa, tana ƙaruwa, tana ƙaruwa har ta koma dubbai miliyoyi. Allah ka ba mu iko. Za ku samu wannan abin inda Allah, a wajen Allah. Don haka kamar Allah yana kira ga bayi, ku ciyar bayan kun bauta ma Allah, ku aikata alkhairi na kowane irin ɓangare. Inna Allah bima ta'maluna basir. Ku sani ya bayi, Allah ga aikin da kuka aikatawa mai lura na, yana kallo. Fa yajazikum bihi, zai muku sakayya da abin da kuka aikata. Wa annahu yaqulu la talfatu, kamar Allah na cewa na karku waiwaya ila amma yu'zikum dunakum bihi min kalam sayyi'in, zuwa ga abin suka cuta muku da shi da maganganun magana mummuna. Washtagalu anhu bil ibadati, ku shagaltu da bautar Allah, min iqamatu salati, da tsaye da sallah, wa ghairihi, da waninsa, min a'malil khairi, na ayyukan alheri. Allah ka ba mu ikon yin su. Sai Allah yake cewa lokaci yayi. To abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manyan Allah shi biya mana, ƴaƴan da ka ba mu Allah ka shirya mana su akan sunnan annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iyayenmu da suka ci da mu suka sha da mu, Allah kai masa rabo gidan aljanna, ka gafarta masa kurakuran su layi da matattu. Mu da Allah ya Allah ka azarta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neman yardarka. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu a wannan ƙasa tamu. Allah muna baɗa agaji da gudunmuwa da gare ka na tsaro. Allah ka ga ƙasa gaba ba tsaro, Allah ka kawo mana shiya. Allah halin ƙaƙa kai talaka na ciki ni, Allah ka hishe mu shiya. Allah duk wanda ya wahal da mu da gangan, Allah ka wahalshe shi. Allah ka sa mu cikin yunwa da gangan, Allah ka sa shi. Allah in mulki gare Allah haɓace ka taɓar da shiya. Allah in kuɗi gare Allah ka anshe shi. Allah ko ƙaƙa haka ji Allah ka bai ƙarhin ka ba, Allah ka rusa shi. Allah 'yan siyasa sun kasa, Allah duk mai iya ƙasa ga Allah ka mana shiya. Allah 'yan siyasa sun kasa, kullun dambala suka yi gwamnati da kullun tuna sun ka ansa ba a taɓa ci gaba ba. Allah ka gani ka shaida. Allah ka kawo mana agaji da gare ka. Allah wanda duka ka iya kawo nasara da hidda bayu a cikin matsala, Allah ka kawo mana shiya. Allah ko da ƙwallo ko da bindiga, Allah ko da harsashe zai a shi ƙasar ga ya zama alheri ga ƙasa ga talakawa, Allah ya kawo shi. Allah ka hidda talakawa cikin ƙangi da muke ciki. Allah ka biya mana dukkanin bukatun mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.